Insha Allah masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙuwar da muke tare da ita tun a makon da ya gabata. To alhamdulillahi dai wannan baƙuwa muna tsaka da jin labarinta, labari mai matuƙar ƙalubale da kuma nuni ga iyaye. To ta ce dai duba da yadda su waɗancan iyayen riƙonta wanda kusan suna mata komai, tunda ta ce abubuwa da yawa tana samu, sai dai wasu ɓangarori ne ta rasa wasu abubuwa, musamman ɓangaren wato ja a jiki, tamkar kamar yadda iyaye za su ja wato ɗansu. Ta gaya mana cewar wannan abubuwan ya sa take kasancewa ita kaɗai, ta saƙa ta kwance a cikin ɗaki ita kaɗai. Daga bisani ta ce sai ita wannan baiwar Allah, wato wacce take riƙonta, ta sai mata waya ƙarama. Ta ce a wannan wayar abubuwan da take ji shine kamar wa'azuzzuka da waƙoƙi. Daga bisani kuma ta ce ta je ta shiga wannan kafa inda ake ta kare kai na wato Facebook. Ta ce ta ci gaba da chatting da sauran al'ummomi, 'yan uwanta da ma waɗanda ba 'yan uwanta ba. Har ma ta kai sun haɗu da wani bawan Allah wanda ta ce ya ta zuwa mata da abubuwa daban-daban, musamman ɓangaren kuɗi. Ya ce mata shi fa ba shi da matsala, in duk abin da take da buƙata zai iya yi mata. Ta ce duba da wannan gida ta fuskanci kamar suna da kwaɗayin kuɗin, sai ita ma take jin daɗi game da irin wannan abubuwa da yake gaya mata. A ƙarshe dai abu ya kai ya komo, har ma dai an kai ga haɗuwa. Duba da yadda ta ce bayan za su yi tafiya, ita kuma aka ce ta tafi gidan wannan ƙawar tata, suka yi waya da shi ya zo ya same ta. A nan ne ta gaya mishi cewar ga gidan da za ta je, sai ce ta shiga cikin motarsa domin ya rage mata hanya. Ta ce to duk da yanayin da take ji a cikin wannan mota babu daɗi, amma dai wannan bawan Allah ya ci gaba da tuƙinsa ba tare da sanin ina zai kai ta ba. Wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na uku. Yanzu za mu ɗora a shiri na huɗu, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na huɗu.
Barka ka dai.
Mun ji yadda kika ce mutumin da baki sani ba, duk da dai za a iya cewa saurayinki amma na Facebook, haɗuwar farko kin shiga cikin motarsa, kika ce yana ta tuƙinsa. Ya aka yi duba da kin gaya masa cewar dama gidan ƙawarki za ki tafi, a nan ɗin ya kai ki ya aje ki?
Gaskiya ba nan ya kai ni ya ajiye ni ba, saboda da muka tafi shi dai ya ci gaba da tuƙin shi, bai ce min komai ba.
Ba magana.
Ni ma kuma ban ce masa komai ba.
Dukkanku da ke da shi duk ba magana?
Eh, sai can.
Amma ta wajen gidan ƙawar taki ya bi?
Ba ta nan ya bi ba.
Duk baki iya ce mashi ke ba nan ne hanyar ba, tunda ƙila shi dama bai ma san hanyar ba?
Ban ce masa komai ba. Shikenan shi ma kuma ya ci gaba da tafiyar shi a haka. Sai can dai mun ɗan jima muna tafiya a cikin haka.
Kuma tafiyar mai nisa ne da alamu?
Eh to daga dai wata unguwa ne zuwa wani unguwa. Sai yake ce mini ai ba ki da matsala in dai kina tare da ni, ba ki da matsalan komai. Mu ba mu da matsala in dai kuɗi ne ko mene ne zan iya miki komai, zan gatanta ki, irin dai maganganu haka.
Ya ci gaba da kwaɗaitar da ke wannan kuɗi da tun a social media yake gaya miki?
Yake gaya min.
Amma ya yanayinsa yake, babban mutum ne kenan?
Ba yaro ba ne ba.
A lokacin baki wuce shekara 15 ba, zai iya haihuwarki?
A'a.
Ba zai iya haifanki ba.
Eh, amma dai babba ne gaskiya. To sai a lokacin ni ma kuma ban ce mai komai ba. Sai irin ɗan abun yake ɗan bani tsoro.
Bayan kun fara magana kenan.
Amma kuma na kasa ce mishi komai. Sai ce mini yayi Bari in je in yi sallah.
Kuna tsaka da tafiya?
Eh. Sai na ce mishi to, sai yake ce min ai kin san mu duk abin da muke yi sallah ba ta wuce mu.
Yake gaya miki, kin ga alamun mai addini kenan.
Yake gaya min. To da yana gaya min haka sai na ɗan ji sanyi a raina, saboda ba ina kawo ko wani mugu ne. Duk da dai a lokacin ina jin zuciyata da jikina ba na jin daɗi.
A zuciyarki da jikinki.
Irin gabana yana ta faɗuwa a lokacin, sai nake ta yunƙurin kiran 'yar uwata.
'Yar uwarki, akwai 'yar uwarki?
Akwai wata 'yar uwata mun saba da ita. Ina ta so in gaya mata ga abin da yake faruwa. To amma ba ta ɗauka wayana ba.
A lokacin yana tuƙin koko bayan ya ajiye ki ya je sallah?
Ya tafi yana sallah.
Wurin da ya tsaya yin sallah ɗin masallaci ne, kin ga shigar shi masallacin?
Ba masallaci ba ne ba, amma kuma irin haka mutane ne suna zaune kamar irin sun yi sallah.
Kin hango shi lokacin da yake sallar?
Eh, na dai kalle shi, amma daga lokacin saboda wannan tsoron da yake raina ina yunƙurin kiran wannan 'yar uwan tawa, ba ta ɗauki wayana ba. Shikenan sai ya shigo ya dawo.
Ya je sallah ya dawo.
Eh.
Ke ma baki tunanin to ya kamata ki sallar ba?
Ni gaba ɗaya hankalina ma ba ma ya jikina a lokacin, saboda ina ji na kawai kamar irin wata daban. Kuma hankalina ya yi kawai ina so in ganni a gida. Sai ya ja mota sai ya ci gaba da tafiya.
Motar tasa mai duhu ce ko babu duhu a ciki?
Ta baya ba a gani.
Ta baya ba a gani, kamar duhu kenan.
Eh, amma ta gaba ana gani.
Ma'ana an sa abin da Turawa suke cewa tinted kenan a baya, amma a gaba ba a saka ba.
Eh.
Ya rufe motar da gilasai ne?
Eh.
Ya sa AC, kin sha AC kenan.
Mu'azu kenan. Shi kenan sai ya tsaya, sai ce min yayi in fito daga cikin motar nan in koma baya.
A tafiyar da kuke yi, ana cikin tafiya ya tsaya ya ce ki fito daga cikin gaban motar ki koma baya.
Eh, sai na ce mai to, ban yi mishi musu ba. Sai ce min yayi kin san bana son a ga na ɗauko mace, kuma gaskiya mu manya ne, ba ma son a ko'ina a dinga ganin mu a cikin hotels da yake garin nan.
A hotel da yake garin nan.
Eh, to amma a lokacin sai na kasa fahimta me yake nufi. Ban san me ma'anar shi maganar shi take nufi ba.
Abin da yake faɗa.
Eh, amma kuma umarnin da ya bani in koma baya sai na ce mishi to.
Kin fito daga cikin motar ki ya buɗe miki baya.
Eh, sai na koma baya na zauna. Ina ta tunani a raina me dalilin haka. Shi kuma sai ya ci gaba da tafiya. Kuma abin da zai baku mamaki, ba fa magana muke yi da shi ba.
Tunda kuka yi wannan hira na baya.
Tun wannan abin da yake gaya min, shi ma kuma abin da yake gaya min, zuciyata duk bata ma amince da hakan ba. Shi kanshi yanayin shi bai kwanta min ba.
Kamar yadda ya ce kin yi masa, shi ɗin bai miki ba?
Wallahi Uncle Mu'azu, kallon farko ma da na mishi a zuciyata ma, irin akwai wanda za ka gani ko a mu'amala ko a mace ko a namiji, kallo ɗaya za ka yi wa mutum za ka ga ya burge ka ko ya kwanta maka. Wallahi bai min ba.
Kallon farko da kika yi masa.
Wallahi.
Duk da shi ya ce kin yi masa.
Amma ban san dalilin da ya sa na shiga motar shi ba, ban kuma san dalilin da ya sa na bi shi ba, amma dai ina jin dalilin shi ne ƙaddara.
Ta riga fata.
Gaskiya. Ko da misali akwai sakaci, amma na tabbata bawa baya guje wa ƙaddarar shi. Duk abin da Allah ya ƙaddara maka dole sai ya same ka a rayuwa. To ni na yarda da sakaci amma kuma da ƙaddara. Tunda in babu wannan, ba yanda za a yi in bi shi.
Ki bi mutumin da baki sani ba har a ce ya baki umarni daga wani lokacin da ya ce ki fito, ai in gudu ne ya kamata ki gudu.
Ya kamata in gudu. Kuma idan ka duba ko a lokacin da ya tsaya in fito ɗin nan, ya kamata a ce idan guduwa zan yi in gudu, kamar yadda na gaya maka a baya. Amma na kasa in ce masa a'a.
Kin kasa sarrafa kanki.
Ban san dalili ba, kuma ba wai hankalina ne ya gushe ba.
Mai sauraro wataƙila zai ce kowannen kwaɗayin kuɗin ne da a baya yake ta nuna miki cewar akwai fa kuɗi fa.
Ko kaɗan. Dan ni a lokacin ma, ni da na gan shi duk wannan abun da yake gaya min, wallahi ya ma fita a raina. Ba ma na ƙaunarsa.
Ya yi kama da abin da yake gaya miki na kuɗin?
Akwai. Kai kana ganin motan da yake, kai ka san akwai kuɗin. Kuma da gaske ɗan manyan mutanen ne. Shikenan sai Ya tafi ya ja motar shi ya ci gaba da tafiya. Ina dai zaune nan da fargaba har ya shiga cikin unguwarsu.
Cikin unguwarsu unguwa?
Sai cikin unguwarsu. Sananniyar unguwa ne. Ya shiga kai tsaye kuma cikin gidansu da mutane a zaune a ƙofar gidansu.
A ƙofar gida?
Don buɗe mishi gate ɗin ma aka yi, ya sa motar shi kai tsaye ya shiga cikin gida.
Su mutanen da suke zaune a ƙofar gida wasu irin mutane ne? Masu gadi ne ko mutanen unguwa?
Me zan ce maka, akwai gidan da za ka gani duba da yanayin gidan nasu. Kamar irin gida ne da mutane suke yawan zama ko masu neman taimako ko irin dai in mutum ya fito kai tsaye zai iya taimaka muku. Ka san akwai irin gidaje irin waɗannan. Shi kenan sai ya ce min in fito ya shiga ɗaki.
A cikin gidan nasu?
A cikin gidan nasu.
To amma ke duba da wataƙila ya aka yi ne har ya shiga, su wa'innan wanda suka buɗe ƙofa ɗin duk ba ki gansu, ba su ganki ba?
Wallahi ba su ganni ba.
To kwanciya kika yi a bayan ne?
A'a, kuma na san unguwa amma ba zan taɓa ce maka ga mutanen da na gani ba.
Su wa'innan wanda kika gansu a ƙofar gida?
Eh, zan iya gane layin ne amma ba zan iya gane gidan kai tsaye ba. Saboda ni dai tun daga wannan da shigan da yayi ban san ya yanayin gidan yake ba. Ban san kuma ya yanayin mutanen ƙofar gidan suke ba.
Su waɗannan, amma dai ke kin tabbatar da mutane.
Tabbas akwai mutane don suna ta mai ma irin haka abun fadanci haka da sauransu.
Irin alamun babban mutum ne.
Eh.
To amma kin ce alamun wannan gida gidansu ne. Ba ki ga alamun shiga da fice ko yanayi na mata ba na aure a wannan gida? Duk da kin ce ƙaton gida ne?
Gaskiya ban gani ba. Saboda a lokacin inda ya ajiye motar shi kamar akwai ɗaki ne a kusa.
A inda ya ajiye motarsa?
Eh.
Kamar rumfa ne haka ɗakin mota ko a waje ne tsakar gida?
Ni fa ban sani ba. Kawai ni abin da na sani ya shiga da mota ko ma ina ne ni ban sani ba. Amma dai tabbas na san ya tsaya an buɗe mishi wuri ya tsaya, ni kuma ya ce wa in fito, na kuma fito.
Kin san wannan?
Na san wannan. Kuma na san na shiga ɗakin ya ce min ki zauna zan je zan gaishe da Hajiya. Sai na ce mishi to. Sai ya tafi, ni kuma ina zaune, ina zaunen nan ina ta yunƙurin kiran wannan 'yar uwan tawa.
Ita wannan 'yar uwar taki da kika ce a baya can kin kira ta bata ɗauka ba.
Yawwa. Sai ya zo sai ya kawo min abin sha. Sai na ce mishi ba zan sha ba.
Ba za ki sha ba?
Eh, na ce masa gida nake so in tafi. Sai ce min yayi sai na sha lemon nan. Sai na ce mishi a'a, ni ba zan sha ba. Don Allah ka mai da ni gida. Yanzu haka mama na ta dawo.
Amma ai wataƙila mai sauraro ya ce wataƙila tunda a baya kun daɗe kuna alaƙa da shi, kin ma ba shi labarin halin da kike ciki a wannan gida inda ake riƙon ki. Ba ki taɓa ba shi labari ba? Wataƙila ya ma riga ya san shige da fice na gidan?
Gaskiya Uncle Mu'azu, kamar yadda na gaya maka a baya, ba fa wani alaƙa ne tsakanina da shi ba.
Eh, a wannan chatin ɗin tunda ai a ƙarshe dai a alaƙar kamar soyayya ta shiga, kuma ke ma kin san soyayya ce tunda ya fara maganar bai da matsala na kuɗi da sauransu, kuma ke ma kina jin daɗi.
Wallahi ban taɓa ɗaukan shi a matsayin so ba.
To da wancan kuɗin da yake cewa zai baki a matsayin me kike ɗaukarsa?
Magana ta gaskiya kawai dai, ai ina gaya maka gaskiya ne, ita maganar gaskiya ka faɗe shi, amma ban ɗauka wannan a matsayin soyayya ba, kuma ban taɓa jin shi a raina ina son shi ba har.
Amma kuma ai kina son abin hannun da yake miki kwaɗayinsa.
Ina gaya maka abin da ya zo raina a lokacin, amma kuma ba wai ina jin ya ɗauka ya bani ba ne ba. Saboda na gaya maka ba alaƙar magana ce da ni da shi ba. Bai san ya nake ba, kuma bai san wane irin yanayi nake ba. Ban taɓa nuna mishi ka bani kuɗi ko ka sa min kati ba. Alaƙa na ƙwandala ɗaya wallahi bai taɓa shiga tsakanina da shi ba. Kaga bai san matsala ta ba, kuma bai san ya nake rayuwa ba. Kuma a lokacin da ya gan ni ba zai ce maka ko kai ka gani a lokacin ba za ka ce ina da buƙatan wani abu ba. Zai ce zai taimaka min.
Eh to ai dama kamar yadda kika faɗa a wannan gida kin ce idan aka ganki ba dole ne a gane tunda gidan nan ba suna miki abubuwa, wataƙila wancan kulawa ne dama kamar yadda kika faɗa a baya kika rasa.
Yawwa. To kuma tun da na gan shi ma ban ji ya kwanta min a raina ba. Bari in ce wai duk wannan abun ka san in wani lokacin kana son abu, kana son abun hannun shi, duk da dai yanzu ba haka ake yi ba. Amma bai mun ba fa. Bari ma in ji abun hannun shi zan iya amfani da shi.
Ita wancan ƙawar taki wanda da gidanta za a kai ki, ba ki da lambar wayarta a lokacin?
Wallahi ba ni da number wayarta. Shine dalilin da ya sa ma ban mata magana ba.
Amma ta san cewar a ranar za ki taho?
Mm-mm, ba ta sani ba gaskiya. Da yake kawai dai na san a lokacin tana gida ko da yaushe zan iya samun ta, shi ya sa kawai ba ni da matsala. Kai tsaye zan tafi gidansu. Shikenan yana dawowan nan.
Kika ce ya zo da lemu?
Eh.
Ya ce kuma sai kin sha.
Yauwa, amma ban sha ba fa.
Ba ki sha ba?
Ban sha ba. Da ya ga irin alamun ina son dole ni sai na tafi, saboda na ji tsoro a lokacin, tsoro na ya gama bayyana gaba ɗaya.
Kika nuna mashi tsoronki?
Yauwa, kuma sannan shi ma ya fuskanci na tsorata. Sai na ga dai kawai irin wani yanayi dai haka da ban saba ganin shi ba. Sai na ce mishi a'a. Ya ce min ai kuwa ke kina tunanin zan iya ɗauko ki in kawo ki har cikin nan gurin, sannan kuma ke ki tunanin za ki iya fita haka?
Ya ce miki?
Eh. Sai na ce mishi to ai ni ban gane ba. Na ce ka taimaka min don Allah, ina so in tafi a gida za a mun faɗa, duka na ma za a yi. Sai ce min ai ko wallahi ba zan bar ki ki fita daga gidan nan ba. In har kin ga kin fita daga gidan nan, to wallahi har sai na samu abin da nake so. Ko kuma in kulle ki a cikin gidan nan, wallahi sai kin yi sati ba a ma san inda kike ba.
Ya gaya miki?
Eh, kuma kin ga waɗannan yaran da kike jin su a ƙofar gida, wallahi su zan sa su in kirawo su, su zo su miki duka sosai sannan kuma in kulle ki. Sai na ji hankali na ya fara tashi saboda jin abin nake yi kamar irin mafarki nake yi. Ina ta wannan in ga kamar irin kaɗan irin farka ɗin nan, na ga dai da gaske zahiri ne. Kuma duk abin da yake faɗa da gasken ne, ba ƙarya ba ne ba.
Saboda yadda kika ga fuskarki.
Yawwa. Kuma na gan shi da gaske ya yo kaina. To gaskiya dai a lokacin.
To masu sauraro, za mu je mu ɗan huta kaɗan, insha Allahu daga bisani idan muka dawo za mu ɗora, duba da yadda wannan labari ne mai tsuma zuciya kuma wannan baiwar Allah ta shiga tashin hankali. Mu'az Musa Ibrahim ne nake tare da ku a daidai wannan lokaci, sai mun dawo. To masu sauraro, a duba da yadda wannan baiwar Allah ta shiga tashin hankali ya sa dai muka je hutun dole, domin tana tsaka da ba mu labarin yadda al'amarin ya kasance a gidan shi wancan bawan Allah wanda suka haɗu a social media wato Facebook. Ta ba mu labarin yadda suka je wannan gida nasu, domin dai ta ce gida ne na akwai, kuma kamar yadda yake gaya mata su masu kuɗi ne, tabbas masu kuɗin ne. Kuma suka shiga wannan ɗaki, ta ce ya kawo mata lemu, ya ce ta sha, ta nuna cewar ba za ta sha ba. Har ma bisa yadda ya ga tana cikin tashin hankali ya fara nuna mata to fa bata isa ba, kuma ya kamata ta gane cewar tunda ko har ta zo wannan waje ba ko zai taɓa barinta ta tafi ba ba tare da ya samu abin da yake so ba. Wanda a nan ne ta shiga tashin hankali kuma muka je muka yi hutun dole. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Uncle ɗinku ne Mu'az Musa Ibrahim. Kin ce a wannan waje wannan bawan Allah ya nuna miki cewar ai baki isa ki zo wannan gida kuma ki fita salin alin, shi burinsa bai cika ba. Ya aka yi?
A gaskiya dai a lokacin bayan abin da na gaya maka ya faru, abu ne dai mara daɗi. Ba zan iya tsayawa in bayyana maka irin abubuwan da ya faru a lokacin ba. Ko maƙiyina ba na mishi irin Fatan ya tsinci kanshi a irin wannan yanayin, saboda yanayi ne da har na koma ga mahaliccina ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kuma shi ne sanadin da ya rushe min farin cikin rayuwata har zuwa yau. Duk da na yi aure, ina samun kulawa daga gurin mijina, amma duk lokacin abun har yanzu ana cewa mutum idan ya samu canjin rayuwa yakan iya mantawa da wasu abubuwa, amma gaskiya ni ba na taɓa tunanin zan iya mantawa da wannan damuwar tawa har sai ranar da numfashina ya bar jikina.